Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa Isra'ila ta kai munanan har-hare a Damascus da kuma wasu sansanonin soja a Siriya. Tana cewa tana kare kabilar Druze, amma ana zargin Netanyahu da ƙirƙirar yaƙi don kaucewa shari'ar cin hanci da yake fuskanta a gida. Wannan harin ya ƙara dagula rikicin ƙabilanci da ke addabar yankin. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. A Ukraine za ku ji cewa Rasha ta kai hare-hare mafi muni daga cikin hare-harenta tun bayan fara yaƙi a shekarar 2022. Ta yi ruwan bama-bamai a Kyiv da Kharkiv da kuma sauran birane. An jikkata mutane da dama, cibiyoyin wutar lantarki da na ruwa duka an rushe su. Duk da gargaɗin Trump ga Putin, hare-haren Rasha sun ƙaru ne ma yayin da Ukraine ke fuskantar rashe-rashen rayuka da matsin lamba a gabashin ƙasar. A Najeriya kuma za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu a London yana da shekaru 82. An binne shi a Daura cikin girmamawa ta soji. Shugaba Tinubu da shugabannin Afirka sun halarci jana'izarsa. Buhari ya taka rawa a tarihin siyasar Najeriya, kama daga mulkin soji zuwa dimokuraɗiyya. Duk da dai ra'ayoyi sun bambanta, amma tarihinsa a tarihin Najeriya ba zai taɓa gushewa ba. To bari mu fara da Siriya, inda a sa'o'i kaɗan da suka wuce jiragen yaƙin Isra'ila suka kai hare-hare tsakiyar birnin Damascus, wanda shine babban birnin Siriya, kuma a kullum kamar yadda aka saba Prime Minister Benjamin Netanyahu ne ya bayar da umarnin shiga yaƙin. Isra'ila ta tabbatar da cewa ta kai hari kan wani muhimmin sansanin soji da ke kusa da fadar shugaban ƙasar Siriya. A baya ma Isra'ila ta kai wani farmaki babbar hedikwatar rundunar sojin Siriya. Wato harin farko da na biyu duka sun faru ne cikin 'yan awanni kaɗan, alamar ƙarin ƙaimi a rikicin da ya riga ya ƙone yankin da yawan tashin hankali. Rahotanni sun bayyana cewa harin da aka kai wa hedikwatar rundunar sojin ya yi matuƙar muni sosai. Bidiyon da aka ɗauka sun nuna yadda ginin hedikwata mai hawa huɗu ta rufta gaba ɗaya. 'Yan jarida da ke cikin birnin Damascus sun ji ƙarar jiragen yaƙin Isra'ila suna shawagi a sararin samaniyar birnin, sannan ne suka dasa kyamarorinsu suka fara ɗaukar lokacin da bama-bamai suka fara faɗawa kan hedikwatar. Duba wannan bidiyon ku gani.
Ez yekser dîmena bidime te. ميار ميار ميار، تعال لهون ميار، ميار ميار، خليك على الأرض، خليك على الأرض، خليك على الأرض، خليك على الأرض ميار، خليك على الأرض ميار، خليك على الأرض ميار.
Gidan jaridar Siriya ya ce an samu rangwame a yawan fararen hular da aka kashe a wannan farmaki, amma har yanzu bayanai na ƙaruwa saboda lamarin har yanzu yana gudana. Wannan makon dai gaba ɗaya yana cikin faɗace-faɗace a Siriya. Ana kiyasin mutane fiye da 200 sun mutu. Abin tambayar a nan shine, me yasa Isra'ila ke kai farmaki cikin Siriya? Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana kare al'ummar Druze ne. Wannan wata ƙabila ce ta Larabawa 'yan mazhabar Shi'a a Musulunci. Mafi yawancinsu suna zaune a Siriya, Isra'ila da kuma Lebanon. Kimanin mutane miliyan 1 ne ke ikirarin kasancewa cikin wannan ƙabila. Rikicin ya fara ne kwana 4 da suka gabata bayan da aka samu mummunar arangama tsakanin sojojin gwamnatin Siriya da mayaƙan Druze. A lokacin da gwamnatin Siriya ta tura dakarunta don dawo da doka da oda, sai Isra'ila ta shiga faɗan. Netanyahu ya ce wajibi ne Isra'ila ta kare 'yan uwanta 'yan ƙabilar Druze. Ministan tsaron Isra'ila ma ya yi jawabi yana cewa yanzu ma aka fara kai farmaki. Gidan jaridar gwamnatin Siriya ya bayyana cewa an samu raunuka da dama daga abin da take kira hare-haren mamayar Isra'ila. Kamar yadda muka baku labari jiya, wannan harin ya zo ne a daidai lokacin da aka samu sabon rikicin ƙabilanci a Siriya, amma wannan karan ya fi karkata ne daga al'ummar Druze.
The strike.
قصف شباب، قصف قصف يا شباب، خذونا على الهواء شباب، قصف بسرعة بسرعة يا شباب، يا شباب خذونا على اللايف.
A farkon wannan makon an kashe ɗaruruwan mutane a Suwaida, wani gari da ke kusa da iyakar Siriya.
Faɗan ya kaure ne tsakanin magoya bayan gwamnati da mayaƙan Druze. Sai kuma gwamnatin Siriya ta tura sojoji domin su dawo da doka da oda. To fa nan ne gwamnatin Isra'ila ta shiga faɗan. Ga abin da Netanyahu yake cewa.
My brothers.
'Yan uwanmu Yahudawa mazauna Isra'ila, halin da ake ciki a Suwaida da kudancin Siriya ya yi muni. Rundunar IDF tana aiki, rundunar sama tana aiki, kuma wasu ƙungiyoyinmu suna aiki. Muna ɗaukar matakan ceton 'yan uwanmu 'yan Druze da kuma kawar da 'yan ta'addar gwamnati. Al'ummar Druze dai ba su fi kashi 3% kacal na jama'ar Siriya ba. Mazhaba ce da ta samo asali daga Shi'anci, amma ta bambanta da Shi'a sosai. A yanzu suna cikin matsanancin hali, suna gaba tsini baya siyaki tsakanin gwamnatin Siriya da kuma ƙungiyoyin mayaƙa. Ga kuma uwa uba ruwan bama-baman Isra'ila. A Isra'ila akwai 'yan Druze kuma sun shiga rundunar sojin Isra'ila bayan an kifar da gwamnatin Bashar al-Assad. Isra'ila ta bayyana cewa za ta kare al'ummar Druze da ke Siriya. Wannan shine tushen waɗannan har-hare na Isra'ila.
ميار ميار ميار، تعال هون ميار ميار ميار، خليك على الارض، خليك على الارض، خليك على الارض، خليك على الارض، ميار، خليك على الارض، ميار.
Amma fa wannan yaƙi yana haifar da wasu manyan tambayoyi. Netanyahu dai yana fuskantar shari'a a gida Isra'ila. Ana zarginsa da cin hanci, zamba cikin aminci da kuma cin amanar ƙasa. Masu sukar gwamnati sun fara cewa yana ƙara wutar yaƙi ne a waɗannan ƙasashe domin ya ci gaba da zama a karagar mulki. Bayan Gaza, Lebanon da kuma Iran, yanzu kuma yaƙi ya koma Siriya. Ko Amurka ma ta nuna damuwa, ta nemi Isra'ila da ta ja da baya. Amma yau Isra'ila ta ce idan dakarun Siriya ba su bar yankunan Druze ba, za su ƙara tsananta farmaki. Wannan dabara dai ba sabuwa ba ce, ƙirƙirar rikici a waje domin samun goyon baya a cikin gida. A cewar Netanyahu, wai wannan hari ne na nufin kare ƙananan ƙabilu yayin da yake ƙoƙarin faɗaɗa tasirin Isra'ila a fagen siyasar Gabas ta Tsakiya. Amma ga jama'ar Siriya wannan wani sabon yaƙi ne da ba za su so ba. Ga al'ummar Druze kuwa wannan wani sabon babi ne na cikin wahalarsu da suka daɗe suna fuskanta. Ga Netanyahu kuwa wannan wata sabuwar caca ce da fatan cewa yaƙin zai tsiratar da kujerar mulkinsa yayin da binciken shari'ar Benjamin Netanyahu ke ƙaruwa a gida. Siriya ta zama wani sabon dandalin neman tsira daga mulkinsa. A wani labarin kuma za ku ji cewa Moscow ta sake kai wani mummunan farmaki da jirage marasa matuƙa a Ukraine. Ɗaya daga cikin hare-hare mafi tsanani tun bayan fara yaƙi a shekarar 2022. A iya daren Talata aƙalla jihohi huɗu ne na Ukraine aka yi wa ruwan bama-bamai. Barazanar diflomasiyya da jan kunne daga ƙasashen duniya sun zama kamar an yi kunnen uwar shegu da su. Rasha tana aika saƙo ta hanyar kai hare-hare, ma'ana ku ƙara yi min barazana, mu kuma za mu ƙara buɗe wuta. Sojojin saman Ukraine sun bayyana cewa aƙalla Rasha ta harba jiragen yaƙi ƙirar Shahed guda 400 waɗanda Iran ke ƙerawa. Mafi munin harin dai ya auku ne a mahaifar shugaba Vladimir Zelensky, wato birnin Kyiv, inda jami'ai suka ce wannan ne mafi muni tun farko-farkon yaƙin. Shugaban gudanarwar soji na birnin ya ce an yi amfani da makamai masu linzami ƙirar ballistic da kuma kusan jiragen yaƙi marasa matuƙa 30 wajen kai hare-haren. Harin ya haddasa babbar gobara, rushewar muhimmiyar cibiyar ruwa da ta wutar lantarki. Zelensky ya tabbatar da cewa Rasha ta kai farmaki kan ababen more rayuwa da na makamashi, wanda hakan ya bar mutane aƙalla 15 da munanan raunuka. A wani saƙo da ya wallafa a kafar sada zumunta, Zelensky ya zargi Rasha da kai farmaki kan cibiyoyin makamashi, yana mai jaddada cewa Ukraine na cikin buƙatar tsarin kariya daga jirage marasa matuƙa ta sama da kuma na kakkaɓo rokoki masu cin nisan zango. A cikin mintuna 20 kacal an rawaito fashe-fashe guda 17 a birnin Kharkiv, abin da ya jefa birnin cikin ruɗani da firgici. Wannan yawan fashe-fashe a lokaci guda ya nuna yadda Rasha ke amfani da fasaha da ƙwarewa wajen kai hare-hare. A Vinnytsia, yankin da ke kudu maso yammacin Kyiv, mutane aƙalla takwas ne suka jikkata sakamakon hare-haren jiragen Rasha. An kuma ƙona muhimman wuraren gine-gine guda biyu, inda hukumar agaji ta Ukraine ke garzayawa wajen domin shawo kan ɓarna a wurare da dama da aka ɗaiɗaita. Jami'an Ukraine sun ce mutum uku sun rasa rayukansu cikin sa'o'i 24 da suka gabata.
Guda ɗaya a yankin arewacin Sumy sanadiyar harbin artillery, sai kuma biyu a Kyiv bayan hare-haren jiragen Rasha. Gaba ɗaya dai mutane 33 ne aka rawaito cewa sun jikkata a faɗin ƙasar. A ɓangaren Rasha kuwa, dakarunta sun ce sun daƙile makaman Ukraine da ta harbo musu, waɗanda suka haɗa da bama-bamai guda bakwai masu sarrafa kansu, rokar Haigar guda ɗaya da jiragai marasa matuƙa guda 103. A harin da Ukraine ta kai cikin Rasha, mutum ɗaya ya mutu yayin da 24 suka jikkata a lardin Voronezh. Wannan sabon salon hare-haren Rasha ya zo ne kwanaki kaɗan bayan Shugaba Trump ya baiwa Putin wa'adin kwanaki 50 da ya cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Ukraine ko kuma ya fuskanci matsin haraji daga Amurka. Sai dai a safiyar yau Trump ya rage zafin maganarsa, inda ya ce baya sha'awar aika wa Ukraine da makamai masu cin dogon zango. Yayin ganawa da manema labarai a fadar White House, Trump ya ce, "Ba mu da aniyar aikawa da su." To idan gargaɗin Trump ya kasance ne don razana Putin, martanin da Rasha ta kai na hare-hare ta sama da ta ƙasa sun nuna barazanar ba ta yi aiki ba. Rundunar Rasha na ci gaba da ƙarfafa matsin lamba a gabashin Ukraine, tana matsowa kusa da muhimman birane irin su Pokrovsk da kuma Kostiantynivka. Da zarar Rasha ta kama waɗannan birane, za ta iya datse hanyoyin sadarwa da na shigar da kayayyaki zuwa Ukraine, tare da share fagen kai sabbin hare-hare a yankunan Sloviansk da kuma Kramatorsk. Masana sun ce idan Rasha ta ƙwace waɗannan wurare, za ta ɗauki cikakken iko da lardin Donetsk. Wannan babban buri ne na manufar yaƙin Putin. Yanzu haka yayin da garuruwa ke ƙonewa a Ukraine kuma tattaunawar diflomasiyya ke tangal-tangal, Putin bai nuna alamar tsoro ba, kuma yanzu Ukraine ce ita kaɗai ke fuskantar illar hakan. To yanzu kuma bari mu dawo gida Najeriya, inda babban al'amari ya faru. Ƙasar ta rasa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Buhari mai shekaru 82 ya rasu ne a birnin London yayin da yake karɓar magani kan wata cuta da ba a bayyana ba. An riga an binne shi a tsohuwar unguwarsu ta Daura da ke jihar Katsina a arewa maso yammacin Najeriya. An lulluɓe jikinsa da tutar ƙasa ta Najeriya yayin da ake rera waƙoƙin soji. Ana binne shi cikin wani shiri na musamman da harbin girmamawa daga dakarun soji. Wannan wata gaisuwar soji ce ta ƙarshe ga wani shugaba da ya taka rawar gani. Gwamnatin Najeriya ta ayyana zaman makoki na kwanaki 7, inda za a sauke tutar ƙasar ƙasa-ƙasa a ko'ina a faɗin ƙasar. A Daura, dubban mutane ne suka taru a gidansa domin yi masa bankwana na ƙarshe. Wasu matasa har sun hau kan bishiyoyi domin su samu ganin jana'izar da idonsu. Mun yi rashin shugaba, na jajanta wa danginsa. Buhari ya taka rawarsa, mutum tara yake bai cika goma ba, babu cikakken mutum a duniya. Amma yanzu muna fatan Allah ya masa rahama. Kuma gaskiya akwai lokacin da zaka ji cewa kana fatan ya dawo mulki, duk da irin ƙorafe-ƙorafen da mutane ke yi. Yanzu mutane sun fara gane kimarsa. An dawo da gawarsa daga London zuwa Najeriya ta jirgi na musamman, inda Shugaba Bola Ahmed Tinubu da wasu manyan jami'an gwamnati suka tarbe shi a filin jirgin sama na Katsina. Shugaba Tinubu, yayin da yake yin jinjina ga wanda ya gada, ya bayyana Buhari a matsayin ɗan ƙasa na gari, soja kuma dattijo mai kima. Manyan shugabannin ƙasashe na Afirka su ma sun halarci jana'izar, ciki har da Aliko Dangote, attajiri mafi girman arziki a nahiyar Afirka, shugaban ƙasar Guinea Bissau Umar Sissoco Embalo, Prime Minister Niger Ali Lamine Zeine da tsohon shugaban Niger Mahamadou Issoufou. Halartar Prime Minister Niger ya zo ne a daidai lokacin da aka fara ƙoƙarin gyara dangantaka tsakanin Najeriya da Niger bayan juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin farar hula a Niger ɗin a shekarar 2023. Buhari dai ya fara mulki ne a shekarar 1984 a matsayin shugaban soji bayan juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin Shehu Shagari. Lokacinsa ya shahara da yaƙi da rashawa da kuma cin hanci, duk da cewa an zarge shi da take haƙƙin bil'adam. Sai dai an kifar da shi a shekarar 1985, sannan aka sa shi a cikin gidan kaso har zuwa shekarar 1988. Daga baya a shekarar 2003 ya dawo cikin siyasa, a wannan karan a matsayin ɗan dimokuraɗiyya da ya canza daga mulkin soji zuwa farar hula. A shekarar 2015 ne ya kafa tarihi a Najeriya, ya zama ɗan adawa na farko da ya kayar da shugaban ƙasa mai ci, wato Dr. Goodluck Jonathan.
Ya ci zaɓe a lokacin da Najeriya ke fama da rikice-rikice kama daga 'yan Boko Haram zuwa 'yan bindiga. Ya hau mulki ne da alkawarin kawo sauyi, amma lokacin mulkinsa bai cimma kawo ƙarshen rikicin tsaro ba. Tattalin arzikin ƙasa ya shiga cikin mawuyacin hali. An fuskanci fari, durƙushewar farashin ɗanyen mai, matsanancin talauci da kuma cin hanci. Sai dai duk da haka Buhari ya shahara wajen gudanar da rayuwa mai sauƙi da gujewa almubazzaranci, wani abu da ba kasafai ake samu cikin 'yan siyasar Najeriya ba. Masu sukar Buhari suna kallon sa matsayin shugaban da bai cika alkawarinsa ba, amma masoyansa na ganin sa a matsayin mai tsari da bin doka. Ko da yake ra'ayoyi sun bambanta game da mulkinsa, babu wanda zai musanta tasirin da Buhari ya yi wajen tsara Najeriya a wani lokaci da ya gabata cike da rikici da kuma canje-canje a tarihin ƙasar. Kada ku manta ku danna mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.